Murya Girma jagoranmu da kuma Sokoto, gwamnan jihar Sokoto da Alhaji Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa, girma gwamnan jihar Sokoto da kuma tsohon ministan ruwa Barista Mukhtar Shehu Shagari, yayanmu tsohon minista Injiniya Bello Suleiman, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, tsohon kantoman soja, tsohon minista Kanal Bala Mande, members na working committee na party, sauran shugabannin jam'iyya daga mataki na mazaɓu, ƙananan hukumomi har na jiha, maza da mata, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ƙara wa Allah mai rahama mai jinƙai godiya ya kawo mu nan gida Gusau inda muka zo. Muna godiya ta musamman da duk waɗanda ke nan da waɗanda aka ba haƙuri suka tsaya gida da waɗanda uzuri ya hana su fitowa kan wannan gagarumin taro da aka yi muna. Wannan mun gani ya nuna cewa jam'iyyar PDP na nan a jihar Zamfara insha Allah. A madadin ni kaina, abokan tafiya ta da ke nan da al'ummar jihar Sokoto, muna ƙara gabatar da jajenmu ga abubuwan da ke faruwa ga al'ummarmu a jihar Zamfara da sauran jihohinmu. Kwanan baya ba da ba, mun zo nan tare da sauran gwamnonin jam'iyyar PDP, mun gabatar da jaje, muka shi yau mun ji abin da ke faruwa, musamman abin da ya faru jiya zuwa yau na yan uwanmu bayan Allah kusan 14 da suka rasa rayukansu. Muna yi muku jaje, muna al'ummar jihar Zamfara jaje, muna roƙon Allah ya musu rahama, yan uwansu Allah ya sanya musu, kuma Allah ya kawo mu ƙarshen wannan ibtila'i. Kamar yadda mai girma garkuwa ya ambata, wanda shi ma mai girma mataimakin gwamna Madi Adamu Madi Aliyu Gusau ya ambata, mun zo ne ƙari bisa ga abin da ambata don mu yi tuntuɓa mu tuntuɓi yan uwanmu na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, ganin cewa lokaci ya ƙaraso na kankamawar sha'anin siyasa. Ba abin da muka so ba ne mu ce sai mun fara siyasa yanzu, amma kai da mai da kuka sani da yawa waɗanda suka nema inda aka fito da sababbin masu neman takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa da sauran mukamai sun fara gudanar da tuntuɓa ta ɗan jam'iyya da sauran turaku-turaku da shugabanni na wannan ƙasa, musamman maganar takarar shugaban ƙasa, don ganin cewa an cimma matsaya ta maganar takarar ko za a yi ko ba za a yi ba. Kuma gaskiya ne mun fara da jihar Zamfara a jihar Jigawa bisa ga dalilin da mai girma ga koya ambata, amma kowa ya sani jihar Zamfara da jihar Sokoto uwa ɗaya ne uba ɗaya, babu wani bambanci. Mun san cewa mun zo gida, kuma nuna muna mun zo gida, mun zo wannan tuntuɓa na neman izinin ku na cewa da amincewa ku da Allah za mu je mu ƙara tuntuɓa sauran al'umma da jagorori a cikin wannan ƙasa don maganar yanke shawara da ɗaukar matsaya da fitowa takarar shugabancin wannan ƙasa in Allah ya yarda. Mun gwada kamar da mai girma garkuwa ya ambata a wancan lokaci, Allah ya hukunce shi, muka tsaya kai da fata iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa jam'iyyar mu ta yi nasara, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya yi nasara, amma Allah ya hukunce shi. Dalilan da yasa muka bar, misali ni kaina na bar jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP hijira 2018 ba su kawo ba. Kowa ya san halin da ƙasar take ciki a lokacin da wannan jam'iyya ta APC da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka karɓi jagorancin wannan ƙasa. Halin tsananin rayuwa ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Rashin tsaro fa?
Rashin tsaro fa? To sha'anin ilimi ya taɓarɓare, sha'anin lafiya ya taɓarɓare, sha'anin tattalin arziki ya taɓarɓare, kusan komai a cikin ƙasar nan ja da baya yake yi. A lokacin da yawa 'yan uwanmu mutane sun zo same ni da muke jam'iyyar PDP tare da su, a APC tare da su, suka ce mini, "Aminu, kada ka bar jam'iyyar APC." Na ce ba magana ce ta ƙabilanci ba, ba magana ce ta son kai ba ko kwaɗayin sai na ya takar shugaban ƙasa. Magana ce ta cewa mun gwada Buhari daga hijira 2015 zuwa hijira 2018. A lokacin mun ga irin kamun ludayin jagoranci da zuwa Najeriya. Ba ni goyon bayan ci gaban mulkin Buhari. Saboda haka ni zan bar jam'iyyar APC in koma jam'iyyar PDP, wanda nake ganin cewa tana da alama na kamantawa da kuma kawo jagoranci wanda zai taimaka ma al'ummar Najeriya. Shi yasa muka hita muka dawo jam'iyyar PDP a wani lokacin, kuma muka yi iyakacin ƙoƙarinmu na ganin cewa Allah ya sauya muna ga wannan mulkin. To abubuwa yanzu sun ƙara lalacewa, abubuwa na tsaro sun ƙara lalacewa, abubuwa na rayuwa sun ƙara lalacewa. Saboda haka muke ganin cewa mulkin jam'iyyar APC a Najeriya bai zama mu wannan ƙasa da al'umma wannan ƙasa alheri ba. Dole mu fito mu haɗa kanmu a matsayin na jam'iyyar PDP, mu ga cewa yaya za a yi mu haɗa kai a ga cewa an kawo jagoranci ingantacce mai nagarta a cikin wannan ƙasa, wanda zai taimaka ma talakawan Najeriya, ya taimaka ma ƙasar Najeriya, a kawo ci gaban zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta, musamman sha'anin rashin tsaro. To wannan shi ya ƙara kawo wannan magana na cewa a sake dawowa mu tuntuɓi jama'a, mu ji shawarwarinsu, shin mu sake fitowa takara tun daga lokaci ya yi na ganin cewa akwai gudunmawar da za mu iya bayarwa don kawo zaman lafiya da ci gaba da kuma zaman lafiyar Najeriya da kuma ci gaba al'ummar ta. Shi ya kawo mu wannan bagire muka zo nan gida Zamfara don mu gabatar da wannan tuntuɓa a gare ku kuma mu ji amsoshin ku. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna tabbatar muku da cewa da yardan Allah, da yardan Allah, da yardan Allah, idan Allah ya biya wannan buƙata, Najeriya za a ga sauyi, za a ga sauƙin al'amura, sha'anin tsaro zai dawo, kuma za a ga ci gaba da lafiya da yardan Allah da taimakon guda ku. Muna godiya ƙwarai da gaske, tare da fatan cewa Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. A lokacin da mai girma garkuwa ke magana, ya ambata cewa ba maganar siyasa ta kama Zamfara irin ta cewa a wani abu na sauƙi a burkutu ba. Amma a lokacin muke tafi a nan, wani ɗan jarida ya bincike ni, ya tambaye ni cewa ya ji ana cewa ga nan hanyar Zamfara. Ni ce eh, me zai kai ni Zamfara? Ga halin da ake ciki a cikin jam'iyyar PDP, ga halin da ake ciki, ana magana cewa ana yunkurin a tsige mataimakin gwamna. Na ce ba abin da zai kai mu a jihar Zamfara kenan ba, saboda matsayina na wanda ya san shari'a kuma wanda ni kaina ina gwamna yanzu, na san cewa wannan magana tana gaban kotu. Idan na zo Zamfara ba zan so yi magana akan wannan magana ba, saboda tana gaban kotu, kuma wanda ya zan ya san abin da yake yi, ko a matsayin shi na ɗan majalisa ko a matsayin shi na alƙali, to ya san cewa idan magana tana gaban kotu kuma har kotu ta yi matsaya a kanta, ta ce kowa ya dakata abin da yake a ciki, to abin da ya wajabta ga wannan alƙali ko ga wannan ɗan majalisa shine ya dakata har ya ga abin da kotu ta yi. To in dai muna bin doka a Najeriya, ina sa ran cewa haka za a yi a jihar Zamfara. Ina ƙara kira gare mu da cewa mu sani fa al'amari Allah ke yin shi, kuma duk abin da ka yi ko duk abin da wani ya yi bai hana mu Allah ya yi shi. To ina kira gare mu dukkan mu wanda ke kan matakai na shugabancin al'umma da mu lallaba mu je a hankali mu gama lafiya. Ba abin da da muhimmanci ga shugaba kamar ya gama lafiya. In ya gama lafiya sai shiga sauran sau irin na su Garkuwa, irin na su Mukhtar Shagari, da irin na su Injiniya Bello Suleiman, a matsayin shugabanni wanda suka gama lafiya kuma a cigaba da hulɗa da su. Saboda haka ina kira gare mu da cewa ba rigima, Abin da ke faruwa a cikin jihar Zamfara ya isa ya ishe mu a matsayin mu na shugabanni mu mai da hankali gare shi na ganin cewa an kawo zaman lafiya da tsaro a cikin jihar Zamfara. Kar mu azzara rigimar siyasa a jihar Zamfara. Ina kira da shugabannin siyasa a wannan jiha da cewa kada mu azzara ko uzura sha'anin siyasa a ta rigima a jihar Zamfara. Ko wani shugaba, ko ɗan PDP ko ɗan APC a jihar Zamfara, a kira mutane a zauna a rufe ɗaki a ga yadda za a yi da sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Abin da jama'a Zamfara ke buƙata kenan. Ina tabbatar muku da cewa mu ɗan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, idan aka neme su a zauna da su yadda za a kawo zaman lafiya, muna ba ku haɗin kanku na cewa a zauna a tattauna a ba da haɗin kai yadda za a kawo zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske tare da fatan Allah ya mana jagora.